Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na sake dawowa. Kai, la ilaha illallah. Wata badakalar sai ka zo arewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan na ga abin ba zan kasa barinsa ba sai na fito na yi magana. Yau magana ta za ta tafi straight kan abokina Tijjani Asase da kuma wata ‘'yar uwata ‘yar fim, wato Hajiya Rashida Mai Sa'a. A idan muna ganin na wasu sun yi kuskure daga waje mu fito mu yi magana, to ya kamata in na cikin mu ma suka yi, mu a hangen mu mu fito mu yi magana. Dama magana da maganganun da muke yi, mu dai mun amayar mun faɗa, amma bai zama lallai ku yi amfani da shi ba, bai kuma zama dole ba. Amma na san dai zaka ga bidiyon nan ko zaki ga bidiyon nan, ya zama dole ki ji, amma yadda kuwa bai zama lalle ba. Wani abu na ga kun yi wanda ya bani mamaki, na ji baƙin ciki da takaici saboda ku nawa ne. Lokacin da Alhikima ya fito ya yi magana akan 'yan fim, ya yi jama'u gaba ɗaya, ya ciwo 'yan fim mutunci. Ku da kuke jikin Rarara ba ku fito kun yi magana kun cewa Alhikima bai kyauta ba. Wannan shine zaman tare. Idan mutum ya kuskure, ka fito ka gaya mai ƙarara bai kyauta ba. Ba ku fito kun gaya mai bai kyauta ba a matsayinku na 'yan fim, sai kuka ja baki kuka yi shiru. Wato naku yayi magana ko da kuskure ne, ba za ku iya nuna ba haka ba ne. Yanzu wannan yaron Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi magana akan motar da ya siya. Kun fito kuna haushi, kuna faffaɗan maganganu akan magana da ya yi, kuma duk maganar da ta Naziru Sarkin Waƙa ya yi, bai yi magana, bai ambaci sunan Rarara ba. Ku da kuke manya a cikin kabinan ɗin Rarara, kun fito kuna faɗan wasu maganganu wanda bai kamata a ce daga bakin ku suka fito ba, don maganganu ne na yara. Wannan ke kina aibata shi, a sase na wani gugar zana yana faɗan maganganu akan abba da Allah ku fita mana. Barin ɗana magana babban kai. Fita mana, haba haba, ku fita Alhaji. Wannan ba ɗarbiya ba ce wallahi, ba wannan ba tunani ba ne, wannan ba soyayya ba ce ta tsakani da Allah wallahi. Yau da kun fito kun taka wa Alhikima birki, mun san kuna zaune da Rarara tsakani da Allah wallahi. To wato saboda Alhikima yana kusa da ba za ku iya mai yanzu ko zuwa yayi abin da bai dace ba za ku iya fitowa ku yi magana ba. Amma wani outsider wanda baya cikin ku, Naziru Sarkin Waƙa, ya fito ya alfahari da abin da ya siya, kun fito kuna ta mai haushi wanwanwa. Gaskiya kun yi kuskure. Yaran ku ne ya kamata su yi wannan abin, ba ku ba wallahi. Wallahi kun yi kuskure wallahi. Kuma Naziru Sarkin Waƙa idan yayi alfahari da abin da ya siya, kuskure ne ba kuskure ba ne. Kuɗi fa ya sa, madarar kuɗi, ba miliyan 1 ba, ba miliyan 2 ba, miliyan 3 ba, miliyoyi ya sai abinsa, ya fito yana alfahari da shi. To me in ba za ka iya kallo ba, kawai ka shige. Mutum yake siyan waya ma ta 10,000 ya fito yana alfahari da ita. Ta close of millions of naira mutum ya sa ya siya mota, ba zai alfahari da ita ba. Lokacin da shi Rararan ya sai mota, shi ma ya fito ya alfahari da tasa. Akwai wanda zai ce ya yi kuskure? Ya muke son zuciya ne? Ya zuciyarmu ba, ya soyayyarmu take rufe mana ido ne, ba ma gaya kanmu gaskiya. Wannan maganganu da kuke gaya wannan yaron Naziru Sarkin Waƙa, wallahi kuskure ne, wallahi kuskure ne. Kuna fitowa baya kyauto, kun tabbatar baya kyautan. Kowanne Allah na faɗa na gaya muku, kowa da yanda yanayin kalar kyautarsa. Rarara ɗan siyasa ne, kyautarsa tallace. Naziru shi ma da irin kalar kyautarsa wanda ta baya son kowa ya sani in ya baka. Amma ku fito kawai kuna yan fim, yana yan fim, Rarara namu ne, Naziru namu ne, wai duk cikin ku ku kasa yanda za ku yi wa'annan mutanen da suke ganin junansu babu gashi ku sasanta su su zama aminan juna. Ni fa bakin ciki nake, wallahi bakin ciki nake da dukkan both side din, da Naziru Sarkin Waƙa da Rararan. Bakin ciki nake da nake jin irin wannan surutan yana fita daga cikin fan ɗinsu. Wannan ya soki Rarara, wannan ya soki Naziru Sarkin Waƙa. Me ya amfanin hakan? Ba riba. Wannan ba soyayya bace wallahi. Wannan ba soyayya bace wallahi Allah. Idan har in mutumin da kake tare da shi zai abu na wanda bai dace ba, to ya kamata ka fito kai adireshin ɗinsa ko da ladabi da biyayya ne. Akwai wanda zai yi ba daidai ba, ka fito hoha ka tsawatan mas. Akwai wanda uban gidanka ne zai yi ba daidai ba, ka fito in a polite way, a cikin ladabi da biyayya, ka isan mai da sako ya gane cewa yes, yayi kuskure. Amma you people kuna cikin yan fim da zai yana namu ne, Rarara namu ne, amma kowanne kun ɗauki size, kowanne sai hau kun taking size kawai, sai an giza wuta kuke yi, sai rura wuta kuke yi. Bai cancanta ba wallahi. A sase ka girma, kana da 'ya'ya, za ka auras, suna nan a gabanka. Be more careful wallahi. The world is not enough wallahi. Har rayuwar duniya ba kaɗan bace wallahi. Rashida, ke ma kin girma, ba yarinya bace ke. Fita daga cikin irin wannan sabgas. Idan Rarara ya ba kuskure ba ko na jikin Rarara ya ba kuskure ba, ku ne ya kamata ku fito ku gaya masu gaskiya wallahi. Kuma ya kamata a ce da ku aka haɗa kai, aka haɗa, aka shiga, aka fita, aka sasanta tsakanin Rarara da Naziru wallahi tallahi. Amma Naziru bidiyon da yayi, ni ban ga wani aibu a ciki ba, ban ga kuskure a ciki ba, ban gani ba, ban ga kuskure a ciki ba. Dole ya alfahari da abin da ya saka dukiyarsa ya siya. Amma ku kun fito kuna ta haushi, kuna ta gaya mai abin da bai dace ba. Haba, namu ne shi ma fa, hannunka ba zai riɓe ka yarba. Namu ne, ko mun ki ko mun so, namu ne Naziru wallahi, ko mun ki ko mun so. Me yasa muke son zuciya ne rayuwar mu take tafiya a haka ne? Me yasa idan mutum yana ba mu yan canji ba za mu iya kallon idansa mu gaya mai gaskiya ba? Kada Allah ya kawo ranar da mutum idan ina ƙarƙashin ka kana bani abu kai kuskure, in kasa sanin hanyar da zan gaya ma kai kuskure wallahi, in kasa sani. Habba, shi sa wani sa'in kake ganin mu independent ne, muna gefe ɗaya. Ni ba zan yi kuri in ce ba wai bana jin tsoron kowa ba, ni matsoraci ne, amma baki na dai in ya gani sai ya faɗa. Ni ba na kuskure in ce mu ba ma tsoron kowa kowa, a'a, ni matsoraci ne. Amma daidai gwargwado in na ga abin da bai dace ba, daidai gwargwado sai na fito na faɗa abin da ke cikin wannan zuciyar tawa. To idan har zan gaya wa na waje bai kyauta ba, to na cikin namu ma in na gani sai na faɗa. Gaskiya fi sabilillah, bidiyon da kuke yi akan Naziru ya yi tsauri da yawa, kuma kuna shiga shirin bashi ba, kuna shiga yawa harkar yara. Ku ba yara ba ne kuma, ku ba yara ba ne kuma wallahi tallahi. Da abin da zaka yi ka tsaya kai fi sabilillahi. In zaka so mutum ka so shi dan Allah, dan Allah dan Annabi. Ku ringa kiyaye irin wannan abun. Ku ya kamata ku ringa tsawatarwa da yara idan sun yi kuskure, ba wai ku taya su ba. Ita wannan makafa ta TikTok fa, idan ka daka ta ita fa, kullum mutuncinka azube zai yi, azube ya yake. Yau ina malamanmu? Babu wanda ba a zagi a wannan makafa ta TikTok, babu shi. Ba mutum ɗaya da zaka ɗaga mai hannu wanda zaka ce ba zage shi ba, in dai ana ganin sa a wannan makafar. To amma gwanda a zage ka akan ka faɗi gaskiya da akan ka yi son zuciyarka. Gwanda a yi ma haka. Ya kamata ku hankalta, ku san cewa kun girma. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ka shiryar da mu, Allah ka ganar da mu, Allah ka cire mana son zuciya dan alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Saƙona yau zai je straight zuwa ga yarinya Babiyana. Da farko dai yarinya Babiyana, na ga abin da ya faru da ke, to Ubangiji Allah ya kiyaye, Allah ya kare, Allah ya kiyaye na gaba. To, ina ragowar ‘yan uwana mata, mata iyayenmu ne ku. Wannan abin da ya faru da wannan yarinyar, wallahi ba abin murna ba ne, abin takaici ne, domin ya zama izina a gare ku. Duk wani shegantaka da mace za ta dakata namiji ta yi, wallahi ƙarshen rayuwarta nadama, ƙarshen rayuwarta kuka. Saboda gaskiya ne, duk abin da namiji zai yi, mu ba ƙasar Yahudawa muke ba, ƙasar musulmai muke. Kuma a musuluncin ma mu 'yan arewacin Najeriya ne, wanda komai da gaske muke ɗaukarsa. Komai idan musuluncin za mu yi, to sai mun yi duk abin da kika sani in dai ya zo Najeriya, to sai kin ga overacting a kansa. In musuluncin za mu yi, a makance muke yin sa, overacting za ki ga ba ji ba gani. To saboda haka wannan abu da ya faru da ke, ina jajanta miki, kuma Allah ya ƙara kare ki, Allah ya ƙara kare mu baki ɗaya. Ragowar mata, mu ba ma fatan irin wannan abin ya ringa faruwa da ku, ana cewa 'yan arewacin Najeriya ne ku. Ku kiyaye, ku kiyaye, wannan izina ce a gare ku. Wannan TikTok da kuke gani, kuke ɗaukar sa kamar do or die, yanda kuke ɗaukar TikTok da muhimmanci mata, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba kwa ɗaukar ibadar Allah haka. Na rantse da Allah, na san Babiyana, wallahi billahi lazi, yanda ta ɗauki TikTok da muhimmanci lokacin da abin da ya faru da ita, da a ce tana amsa salawa, tana sallan nan cikakkiya guda biyar akai akai, ba za ma ta ɗora a kanta Queen of Update ba. Ba za ma ta ɗora a kanta ba, domin ibada, wallahi idan zuciyarka ta narke akan ibada da son Annabi Muhammadu, duk wasu ƙananan shegantaka, duk wasu shegantaka, za ka ringa jin tsoron yin su. Za ka ringa jin tsoron yin su. To, Babiyana, na ji kina cewa you want to commit suicide because saboda ranki ya ɓaci. To ki manta, ki gane, if you did that, wallahi you are going straight to hell of fire. Dan duk musulman da ya kashe kansa, ba makawa, wuta ce makomarsa. Shawara ɗaya zan baki, dan na ji duk abu wanda yasa na ga duk yawanci wanda suke baki shawara cewa suke ki daina TikTok, ki daina TikTok. Har yanzu ba su faɗi shawara inda za ta dire miki ba. Ki san abin da nake so da ke, Babiyana? Shawara ƙwaya ɗaya zan baki. Ki je ki samu hijabai kamar guda biyar ko 10, ki ajiye su a ɗakin ki. Na rantse da Allah, ki riƙe hailala da salatin Annabi a kullum, ki koma ga Allah jididun wani hairan. Kar ki bar sallah ta shige ki. Ki ringa ambatan fiyayyen halitta, kina ambatan Allah da fiyayyen halitta. Abin da nake nufi, kawai ki facing ɗin rayuwarki ga addinin Allah, ki koma Islamiyya. Ki koma Islamiyya. To nan ne sauƙi zai zo wa zuciyarki. Allah da ya sa kika yi hakan, to shi zai jaye miki wannan baƙin cikin. Ki dangana kanki ga Allah, ki koma ga Allah. Ki mai da sallah ita ce kan gaba akan komai. Ki riƙe Allah, ki riƙe Annabi Muhammadu, ki ci gaba da ibada ba ji ba gani, ki ringa hailala, istighfari, kina salatin Annabi. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ki gushe ba sai kin ji abin nan ya fita daga ranki. Kuma duk wanda yake da wannan abun, Allah ba zai bashi ikon ya posting ɗinsa ba. Dan mu da kin gaya mana, ba za ki kira wa'annan mutanen ba. Da kin gaya mana, da ba za ki kira su ba. Wallahi da mun ɗora ki a turba mafi sauƙi. Domin wani abin da kika yi, buga kanki wuƙa kika yi, to Allah dai ya kiyaye, tunaninki ne haka na ƴa mace. Tunanin ƴa mace kenan. A yi mata uzuri, ni na miki uzuri saboda mace ce ki. Na yi miki wannan uzurin. To yanzu kawai ga shawara zan baki kyauta, ki koma ga Allah. Kuma.
Kuma duk abin da zai same ki, ki daina danganta kanki da addini, kina cewa musulmi ko makamancin haka ko makamancin haka. Ke ko kirista ne bai kamata ki fito ki ce wai Christianity ne sai a'a. Duk duniya wannan abin da kika gani ba musulmi ba ne kawai suke, mu daga baya ma ya zo mana, mu da ba mu san haka ba ma. Duk duniya wannan abin da kike gani na ɓatancin nan ya fito daga ƙasashen waje ne. To ki iya bakinki, ki bawa Allah lamarinsa. Wannan abin da kike damage has been done. Saboda haka ki kiyaye gaba, Allah ya kare ki. Amma ga wannan shawarar, istighfari, ki dinga hailala, ki koma ga Allah, ki koma ga manzan Allah, ki koma ga ahalin gidan Annabi, ki riƙe su hannu biyu. Wallahi tallahi kin daina jin wannan kuncin, sai kin daina shan maganin bacci. Ki ba da ruhinki, ki ba da rayuwarki ga Allah da annabinsa. Ki ba da ruhinsa ga Allah ga annabinsa. Ki koma ki ga abin da zai biyo baya. Wannan shawara ce na baki free. Mu kuma Allah ya kare mu, Allah ya daɗa rufa mana asiri duniya da lahira. Ragowar mata, idan kunne ya ji gani gawa ne ya ishi wani tsoron Allah. Idan kun kiyaye haka za ku yi, Allah zai kiyaye ku. Wannan TikTok da kike gani na faɗa, idan baka iya shi ba to shi zai iya ka. Shi yasa ka san abin da zaka faɗa tun kafin ka mutu. Ka san abin da zaka yi tun kafin ka mutu. Sai bayan ka mutu ka bar zuri'a. In abin alheri kai a ta ɗaukowa ana posting ɗinsa. In na tsiya ne a ta ɗaukowa ana posting ɗinsa, ka bar wa ‘'ya'yanka gobe mai kyau wallahi. To Ubangiji Allah ka kiyaye mu, Allah ka sa mu dace. Ke kuma Babiyana, Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba. Ba za mu yi miki fatan tsiya ba, domin mu ma mun haihu, ba wayen mu ba ne yasa ƴaƴan mu suke haka. Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Amma kar ki manta istighfari, hailala, ki riƙe Allah, ki riƙe Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ki riƙe ahalinsa. Wannan na baki a dunkule ne, ki gane inda nan nufa ki ji. Ki je ki zauna ki yi tunani. In kin ɗauki wannan shawarar to ki sai hijabai, ki sai hijabai, ki zauna ki yi tunani. Ki koma ga Allah, ki koma ga addinin Allah, ki koma ga duk wani abu da zaki, ki riƙe annabi, ki riƙe Allah. Insha Allah zai zo miki da sauƙi. To jama'a, Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu da sharrin zamani. Allah ka kare mu, Allah ka shige mana gaba a cikin dukkan al'amuran mu. Allah kai ka iya mana, Allah kai zaka iya mana, Allah kai ka iya mana, Allah kar ka bar mu mu yi da kanmu. Jama'a, a nan nake cewa sai an jima, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanku da warhaka, mai magana naku Ibrahim Sina na hakullin. A Rarara Naziru sarkin waƙa, ku ji tsoron Allah. Rarara Naziru sarkin waƙa, ku ji tsoron Allah. Rarara Naziru sarkin waƙa, ku ji tsoron Allah. Wannan saƙo da zan isa muku, na san zai wa wasu daɗi, wasu kuma ba zai musu daɗi ba. Ba ma kamar magoya bayan ku wanda in muka faɗi magana suke juya ta da wata manufa, suna gani kamar hasada ce ko makamancin haka. To mu ba hasada muke ba, kullum muna tsaye a inda Allah ya ajiye mu. Ba wanda za mu yi wa hasada, saboda mun muka yi ma hasada ma to me zai tsinana mana? Da ma in mun yi hasada ce abin da kuke da shi za a ba mu, to sai mu ce za mu yi da hujja. To akan me za mu yi hasada? Gaskiya ce za mu faɗa. Daidai abin da muka fahimta, muka fuskanta, abin da yake ƙwaƙwalwarmu, abin da muka ga hankalinmu ya kawo, za mu faɗa. Wallahi tallahi wannan abubuwan da kuke yi a wannan makafa ta sada zumunta wallahi fariya ce. Wallahi billahi lazi fariya ce. Magoya bayan ku suna tanzura ku, sufotan wannan da sufotan wannan suna fitowa, motar wane ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kuma duk cikin mu saboda ba ma saboda mu ba mu musifar da take faruwa a cikin ɓangarori na arewacin Najeriya, Mu ba ta shafan mu, yasa kaga ba mu damu da irin wannan maganganun ba, sai dai irin wannan shirme da soki burutsu. Yau kuma an fita an tashi da satin nan, an tashi da wani ibtila, wani musifa kawai akan mota yanzu ake challenging. Motar Rarara wacce ce tafi tsada da motar Sarkin Waƙa. Wallahi wannan fariya kuke wa Allah. Wallahi ko kafara ba zan ba, wannan fariya kuke wa Allah. Wannan ya fito ya ce ya sa miliyan 500 ya sai mota, wannan ya sa miliyan 400 ya sai mota. To menene ribar amfanin irin wannan maganganun? In ma miliyan 1000 ka sa ka sai mota, motar nan fa ba tashi take ba, ƙasa take, kuma a Najeriya kake. At any moment Allah zai iya jarraba ka da hatsari ko fashewar taya. Ka gaya mun duk tsadar motar ka za ta, in abin ya zo akwai wanda ya sai hana? Ku ringa yin abu fi sabilillahi. Mu duk irin wannan maganganu ba shi ba ne a ranmu, ba shi muke buƙatar ji ba. Kuna da murya, babban murya wanda duniya za ta saurare ku. Ku duba irin matsalolin da arewacin Najeriya suke ciki. Nan da nan, nan da nan in zaka je gaban ka na faɗuwa, fargaba kake yi. Amma saboda tsabagen rashin tunani da rashin hankali da ƙuruciya, ku fito kuna irin wa magoya bayan ku suna tanzara ku akan irin wannan. To mene ka ina ni ban ma san me zan ce ba. To menene amfanin motar wane da motar wane ta fi tsada? Me tunanin ku a irin wannan tunanin? Yanzu irin abubuwan da 'yan Amerika suke yi, 'yan Yahudawan Amerika suke yi, ku musulmai kun ɗauko shi yanzu kun kawo shi cikin ku. Ta ƙarfi da yaji, da Rarara da Naziru an haddasa gaba ta ƙarfi da yaji, kuma wallahi ba yin kanku ba ne, magoya bayan ku ne suka ƙirƙiri wannan gabar da take tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da Rarara. Maimakon wa'annan mawaƙan a haɗa kai a kai gaci ga arewa, yanzu ba a ga maciji, ba a ganin mutuncin juna. Sakamakon magoya bayan wannan sai su ɗauko maganar wannan su gaya wannan, ku kuma ba ku amfani da nazarin ƙwaƙwalwarku da tunaninku, kun ɗauki junanku da gaba. Wallahi tallahi ku kiyaye mutuwa yanzu bata, wallahi bata ba da notice. Duk wannan motocin da kuka tara, da wannan gidaje da kuka tara, da wannan kaya da kuke sa, da wannan fariya da kuke yi, babu wanda ya san ƙarshen sa. Wallahi tallahi, wala Allah wannan Allah ya kiyaye wannan maƙudan kuɗi da kuke sa kuke siyan irin wa'annan motocin. Allah ya kiyaye, wala Allah, wallahi wala Allah mutuwa kuke siyowa. Bari in fito hoha an gaya muku. Ba mamakin wannan kuɗi da ka saka ka siyo maƙudan wa'annan abubuwan, ba mamakin ka mutuwa ka siyo da kuɗinka. Nan wasu sun zo suna fariya akan abin da kake da shi. Fariya! Ko kuma nan ana burge ku, ana gaya muku tsadar motocinku. Ga abin da ƙasa take ciki, ga abin da arewa take ciki. Amma yau an wayi gari masoya mabiya baya suna nema su kai ku su baro ku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ka gani masoyinka ne, mabiya bayanka ne, ƙarya suke. Wallahi ba mai ƙaunar ka tsakani da Allah. Ba mai ƙaunar ka tsakani da Allah, ina gaya muku. Duk wannan mabiya bayan duk su dan kuɗi suke muku wallahi. To in gaskiya ne ba na riga ku fara suna ba, su ni in ga mabiya bayan a bayana mana. Saboda ba ni da kuɗi za ka ga ba sa bi na. Yau da zan samu 'yan miliyan, in samu kuɗi, to rabin magoya bayan ku sai sun dawo bayana. To haka ɗan adam yake. Rabin magoya bayan ku kaskoki ne. Kawai su dai su raɓi mai jini, wasu sai sun yi gulman nan sun haddasa faɗa, a nan suke samun kuɗi a jikin ku. Saboda kuma abin da kuke buƙata kenan, ku ji gulman ƴan uwanku. A kawo muku gulman wani, a kawo muku gulman wani. Kuma da kuke da halin abin da kuke buƙata kenan. Ba fa ku kaɗai ba ne masu kuɗi a Kano. Suna nan da yawa fa.
Suna nan da yawa fa. Duk cikin ku wallahi na tabbatar ko Qur'ani aka kawo zan dafa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, rabin rabin kuɗin Alhaji Abubakar Sadiq ɗan gaske ba ku da shi. Amma kullun, sorry, ina ba da kwatance ne da shi. Kullun daga wajen maulidi sai wajen saukar Qur'ani, daga wajen maulidi sai wajen saukar Qur'ani. Babu wata fariya da za ku ga ɗan nan ya fito yana yi. Akwai masu kuɗin da ya kamata ku koyi da shi. Yau ina Alhaji Aminu ɗan tata, Allah ya ji kansa, da aka fi dukiyoyinsa da kuka rabin rabinsa ba ku da shi. To yau yana ina? Ya koma ga Allah. Amma ku yara ƙanana, maimakon ku gina gobanku, ku gina bayanku, tunda Allah ya ba ku zuri'a, kun tsaya masoya suna so su kai ku ga inda ba ku taɓa expecting ba. Wallahi fariya kuke yi, fariya kuke wa Allah. Allahn da ya ba ku wannan dama, ya ba ku wannan kuɗi, wallahi tallahi ba ya ba ku ba ne don ku yi haka. Ya ba ku ne don ku ringa tuna baya, kuna ganin na baya, kuna ganin me yake faruwa. Allah ya ɗaukaka ku saboda bakin ku kawai. To ya kamata bakin nan naku ya zama abin alheri ga society, ga jama'ar da muke ciki. Ku daina dakata, wallahi ku daina dakata fans, ku daina dakata masoya, wallahi tallahi su abin da suke buƙata kenan, a samu irin wannan tsaiko don su samu na abin da za su aje a bakin su. Billahi lazi ko kafara ba zan ba, duk wanda zai fito social media ko social wannan ya ce Rarara ya fi wani kuɗi ko kuma Naziri ya fi wani kuɗi, billahi lazi ba dan Allah yake ƙaunarka ba. Duk na ma jama'u, duk wanda zai fito yana kare Rarara ko yana kare Naziru, wallahi munafiki ne, ba dan Allah yake ƙaunarka ba. Billahi lazi. Gaskiya ita ɗaya ce, ya kamata ku yi hankali ku kiyaye, kuna da zuri'a, kun haifa, kun haifa, duk cikin 'ya'yanku ba mai shekara 20. Ku kuma ba ku san nan gaba ina za ku kai ba, za ku je ko ba za ku kai ba, za ku tsufa ko ba za ku tsufa, ko kuna cikin ganiyan nan Allah zai iya yin ikonsa. Wala wata ittaqillaha, be careful da wannan rayuwar. Naziru Sarkin Waƙa, ban san ka da haka ba. Domin na san ka tun kana yaranka, ya kamata ka kiyaye da rayuwar duniya, kana da ilimin Muhammadiya daidai gwargwado. Ka kiyaye da irin wannan rayuwar. Wallahi tallahi, Rarara na san ka, na bi ka, ka kiyaye da magoya baya, za su kai ku, su kai ku inda ba za ku iya farfadowa ba wallahi. To Ubangiji Allah ya sa ku gane, mu iyakacin abin da za mu iya gaya muku kenan, mu ba ku shawara. Allah ka kare mu da sharrin zamani da 'yan zamani dan alfarma annabi Muhammadu sallallahu.
Ka ce cewa Alfa ki haƙuri, screen record ɗin ne da aka tura min da wayanda suka bani labarin abin da ya faru ba su bani daidai ba. Which Yaya Aminu J Town ya ce maka yarinyar nan ba ta yi chatting ɗin matarka ba. Which na yi live, I make it very clear to everyone that ni ban bibi matarka ba. Kuma faɗa da na yi na ce na isa da matarka, ai na isa da ita. Wallahi tallahi G Fresh na isa da ita. Tun da dukan ku kun buga, kun buga, kun kasa. Ye? Ta yi replying comment guda biyu, wanda na ga akwai wanda suka ɗauka suka yi reposting. Ta yi replying comments biyu. Ni na ce mata ta saukar, ta ce ba za ta saukar ba. Na ce Maryam haka za mu yi da ke, ta ce wallahi Anta Alfa ba zan saukar ba. Na ce Maryam idan na isa da ke ki saukar. Ta ce in Allah ya da za ta saukar. Idan akwai mutane biyar da suka bi Maryam suka ce ta daina zagin ka, ba za a kira guda uku ba a kira sunana ba. Ni ƙoƙari ma na yin ƙara mutuncinka saboda menene Garba baka da abin da zan so ka, na rantse maka da zatin Allah ka sani. Kai ka sani. Tun daga ranar da ka zo ka tun daga ranar da na yi video na yi posting na ce cewa ka ce ka fasa aure, ni Alfa na taɓa kiranka idan ka cika ɗan halak uwarka ba zina ta yi ta haife ka ba ka fito da video ko screenshot, but ni ina da evidence. Ka zo kana fitowa da video an yafe wa Garba kuma an miƙa wa Alfa. Guda nawa bidiyoyi guda nawa da aka hau waƙan kan biki ka tura min bayan ni da kai ka san ni da kai ba ma magana. Ba fa habaicin nan ne ba zan iya ba, ina da baki ya ba sai ma na yi maka habaici ba, ina da abubuwan da zan zage ka da yawa. Ka fuskanta? Ka kira ni ka bani haƙuri. Da ka ban haƙuri na ce maka me? Na ce ba ni kaɗai kai wa rashin kai ɗan wake ne yayi yawa. Ba ni kaɗai kai wa rashin kunya ba.
Ka zo ka ba ma yayyuna da iyaye na haƙuri. Muna live. Ba zan taɓa ya isa, ba zan tsiyaye ruwan, ba zan taɓa mantawa ba. Su momi suka zo suka ce, su momi Indiana suka ce min in yi unblocking ɗinka ka samu ka zo gidan. Kana zuwa ka fara wani jijji da kai. Eh? Har kana kiran yaya don are your ex friend. I got provoked. Na cire ka live ɗin, na sake blocking ɗinka. Wo, kai wato idan mutum ya blocking ɗinka ka sai ka zo kana yawo kana magana kamar na mace. Iye, na yi blocking ɗin naka don uwarka, kaga na haɗa da ubanka. Kai G-Fresh, idan ka fasa uwarka zina ta yi ta haife ka. Ni da kai mu zuba mu gani ɗan halakka fasa. Ka fitar da sunana. Fitar da sunana a bakinka. Na rantse da Allah idan na samu lokacinka na zauna ni da kai ba zai mana kyau ba. Ba zai taɓa mana kyau ba ni da kai. Ka fuskanta? Maganan ina bin matanka ina zuga ta babu ita. Idan akwai ita ka fito ka yi magana kuma ka nuna evidence don uwarka. Ka ji me nace? Take a conversation da na having da matanka was recorded from A to Z. Na yi magana da matanka for more than 2 hours. Ni ne na kirata. Sannan ga duka conversation ɗina da kai. Na buɗe baki na ce ta yi maka rashin kunya? Ko na buɗe baki na ce maka, but wait so. Tsakaninku da Allah, idan matan G-Fresh yayarku ne ko ƙanwarku ko ƴar uwarku, wace shawara za ku bata? Ye? Wace shawara za ku bata? Da kace ina bin matarka ina zuga ta, ban fi ta na zuga ta ba. Ban kuma bata wrong shawara ba. Amma yanzu barin tofa albarkacin bakina. Ke Maryam, sai ya kashe ki? Ye? Sai ya kashe ki ko sai ya fita ya je ya ɗauko cuta ya kawo miki tukuna zaki kama kanki? Ye? Sai ya kashe ki? Ya kashe ki, namijin da baya ganin darajar ki. Namijin da ya fi ganin darajar mace a waje a kanki. Idan kika mutu aure zai ƙara. Na gaya muku jiya a live nace ya ce na zuga matar shi, ko shekaran jiya na gaya muku a live ya ce na zuga matar shi kuma ba zuga matar shi ba ko. Ki ɗauki 2 by 2. Next time idan ya sake miki irin wannan shigartakan, ki fasa mishi kai. Ki fasa mishi kai. Ai baƙin ciki da yake saka ki, ki kasa cin abinci, ki kwanta rashin lafiya a saka miki drip. Okay. Shi yana nan yana yawo. Ya tafi ya barki kina haukan ma bai san kina yi ba. Next time idan ya miki, ki ɗauki 2 by 2 ki fashe ma ɗan iska kai. Na rantse da Allah ki yi wa kanki faɗa. Ki ɗauki shawarar ƴan uwanki idan ma suna baki cewa ki bar wannan auren. Saboda na rantse miki da Allah ki ma fara gani. Namijin da zai ɗaga hannu ya mare ki a live ko ya buge ki a live. Namijin da kuna exchanging words zai ɗauki waya ya ɗauki kyamara ya saka yana recording kuma ya posting. Ha ba da Allah. Ai wannan ba mutum ba ne. Wallahi ba mutum ba ne. Yar tasha ne kawai za ta dace da shi. Wallahi yar tasha ne kawai za ta dace da shi. Ki wa kanki kiyamalle, ki ba wa kanki lafiya, ki ba wa kanki haƙuri, eh? Ki tattara ina ki ina ki, ki kama hanya ki koma gidan ubanki. Auren nan ba dole ba ne, ba ƙaruwa ke da shi ba. Ƙarshen ta ma mutane yanzu sun zo sun fara miki dariya daga ƙawayen naki har ƴan uwan naki wanda ba su son ki. Kafewa za su yi can su.